أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, ƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qutila, wanda aka kashe shi, immiyan, aka kashe shi amma ba a san wanda ya kashe shi ba. Immiyan ma'ana al'amarin nasa, kamar yanzu a ce immiyan, abin da malamai suka fasara shine kamar wanda aka kashe shi a turmutsutsu haka, a ce an yi wani taro, an yi cunkoso, an yi turmutsutsu, kamar a lokacin ɗawafi, kamar a lokacin aikin hajjin nan da aka yi, mutane suka mutu da yawa ɗin nan, lokacin da aka zo wajen jifa wata shekara ko? Na jin shekara 8, wajen mutum 100 nawa ne suka mutu turmutsutsu. To shi ne immiyan. Kaga kowa, ai mutanen sun mutu amma ba a san waye ya kashe shi ba, babu wanda isan wanda ya kashe shi, kawai a turmutsutsu ya mutu. Ko kuma zanga-zanga ce aka yi, aka ce jami'an tsaro suka kawo kora, aka fitar da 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 da, wasu suka tattake wasu ba tare da su jami'an tsaron sun harba bindiga ko sun ba su suka harbe ba. Amma an jami'an tsaro ne suka harba bindiga suka harbe mutane, to kaga su za su biya fansa tunda ba a yanke hukunci ba. Ka harbe mutum ba a yanke mar hukunci ba, su za a biya diya. Amma su da kansu a cikin mutane ne guje-guje sun taho yiwu, wani ya take, suka tattake wani ya mutu. To shine immiyan, ba a san waye kashe shi ba. Ko a ce ana mota ne, kamar yadda wata rana muna cikin tafiya a mota, mun zo Gaya daga Kano, ni da wani muna setin gurin da batirin motar yake, Nissan irin C20 ɗin nan, irin kurkuran nan. Saboda haka heko wuta ta kama, ni da shi ba mu ga ba mu faɗa ba. Sai shi ya ce, "Direba, tsaya." Ya ce, "Menene ne?" Ya ce, "Kai dai ka tsaya man, direba." Sai na ce, "Direba, tun da ya ce ka tsaya, ka tsaya mana." Sai ya tsaya. Sai da ya tabbatar ya tsaya cak, to kuma bai bari an fito ba. Sai ko ya ce, "Wuta." Aiko da aka furmutso, wani ta taga, wani ya faɗo. To sai dai jin ciwo. Amma da a ce ana tafiya ne ya ce wuta, to da kaga ai abin ba zai yi kyau ba ko? Mutane kowa fitowa zai, bai san ta ina zai fito ba. To kaga wani sai shaƙe wani ma bai sani ba.
To duk mutumin da, amma in ka sani mutum ne misali ya tafi zai faɗa rijiya, ka zo taimaka kuma ya farɗo ka, kuka faɗa tare, ko kuma ka ga wannan shi ya kashe ka, shi ne ya kashe ka ko? Tunda shi ya jawo ka, shi mutuwa ya yi amma shi kuma shi ya kashe ka. Kamar mutumin da ya faɗa kogi, ka je ka ce za ka kamo shi, yana zuwa ya rumbume ka, kuka yi ƙar. Kaga shi ya mutu, kai kuma kai shi ya kashe ka. To haka ko irin a ce wannan jam'iyya ta fito, wannan ma jam'iyya ta fito, aka yi ba ta kahi, wannan sun fito kamfen, wannan ma sun fito kamfen, aka yi ba ta kahi. To idan ɗan wannan jam'iyyar ne ya mutu, to 'yan wancan jam'iyyar ne suka kashe, kaga an san wanda suka kashe kenan. An gane ko? Amma in aka ce hi ba ɗan wannan jam'iyya ba ne, hi ba ɗan wannan jam'iyya ba ne, ɗan kallo ne, to kaga ba a san su waye suka kashe shi ba. Ya zama immiyan kenan. Na haka wanda aka kashe shi a turmutsutsu, mutane suka tattake shi ya mutu, ba a san waye ya kashe shi ba. Au rimmiyan bi hajarin, ko kuma ana jefe-jefen duwatsu, wannan suna jifan wannan, wannan ma suna jifan wannan. Au sautin, ko tsumagiya, au asan, ko sanda. To kaga duk wannan fa aqaluhu aqalul khata. To wannan duk kisan kuskure ne. Kisa ne na kuskure, diya za a biya. Haka inda ɓangaren da suka kashe da aka yi rigimar da su, to su za su biya. Kuma za a ce irin ana taron siyasa nan, sai ka ji an ce wani ya ji tamutsu ya mutu. To kaga wannan gwamnati ce za ta biya, tunda ba san waye ya kashe shi ba. Gwamnati ce za ta biya diya. Amma in aka san wanda ya kashe shi, tunda dutse bai cika yin kisa ba, jifa ne. Haka bulala ma bata cika yin kisa ba. Haka sanda ma. To wannan ba za a yi ramuwa ba, sai dai a biya diya. Wa man qutila amdan, wanda ya kashe mutum da gangan ko aka kashe shi da gangan, fa huwa quwadun, to ramuwa ce. Wanda aka kashe shi da gangan aka kashe shi, to ramuwa ce. Wa man hala dunahu, wanda kuma ya shiga tsakanin biyan diyar ya ce ba za a biya ba, ko ya shiga tsakanin ramakon ya ce ba za a rama ba, ya hana ramuwar kenan. To Annabi ya ce fa alaihi la'anatullahi, to tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, ta ƙare a kansa. Tsinuwar Allah ta ƙare a kansa, Allah ya tsine masa albarka kenan. Yanzu wane ne ya shiga tsakanin biyan diyya da ramuwa? Mu a nan Najeriya, wa ya shiga tsakani? Gwamnati ce, hukuma ce, amma ko tana yin tsinuwa. Eh? Hukuma ce ta shiga tsakanin biyan diyya, sai a kashe mutum ba za a biya diyya ba. Hukuma ce ta shiga tsakanin ramako, mutum ya yi kisa ba za a biya diyya ba. An gane ko? To amma idan kisan fa na ganganci ake nufi ko? Idan ko mutum ne ya zo ya iyo kanka zai kashe ka, kai kuma kai sa'a a kansa ka kashe shi.
Akwai ramako? Akwai diya? Babu diya ma ko? Ma'ana mutum ne zai ce ya Rasulullah, mutum ne zai ce yana son kayana, ya ce kar ka bashi. Ce in ya kama ni da kokawa, ya ce kai ma kama shi da kokawa. In ya kashe ni fa, ya ce ɗan aljanna ne kai. Ko? In na kashe shi ba, ya ce ka kashe banza. Ba diya, ba kisasi, ba kafara. To amma inda gangan ne, to ramako ne. In kuma da mutum ya kashe mutum haka kawai da gangan, to sai a hima a kashe shi. Idan ko da kuskure ne, bulala ce zane shi ko sanda ne, to wannan sai a biya diya. Hima diya, biyan diyar ai kisan ne. Miliyan nawa ne? Wajen miliyan 370 da wani abu ne, ko wajen miliyan 400 da wani abu. To miliyan 400, kaga fa yanzu duk 100,000, duk 100,000, miliyan 100 ta yanzu daidai take da miliyan 100,000 ta da. Daɗin ma kuma shekara 20 da ta wuce. 100,000 ta da ita ce daidai da miliyan 100 ta yanzu. Yanzu kaga da 2002 zuwa 2003 diyar rai 400,000 ce da wani abu, 400,000 da wani abu diyar rai. Amma yanzu kuma yau 2024 diyar rai miliyan 400 ce. Kaga duk 100,000 ta koma miliyan 100 kenan. Miliyan 100 ta zama 100,000 da. Haka ne ko? A lokacin kuma Makka ba ta fi 130,000 ba ko da 70. Shi ne ta zo aka ƙara ta 300,000, 400,000. A lokacin Goodluck ne ma, muna ganin arne ne, ya ƙara ta 650,000. Amma wannan lokacin musulman guda biyu, da Buharin da Tinubu, miliyan 8. Kuma ba ta tsaya ba. Miliyan 8 kuma ne.
Da Buhari da Muslim Muslim.
Da Buhari da Muslim Muslim ba. Akwai wani malami da ake sawa yake cewa duk wanda bai zaɓi Muslim Muslim ba, idan kuka bari Muslim Muslim ya faɗi, to ba musulmi ne suka faɗi ba, musulunci ne ya faɗi. Kaji ba? Ba musulmi ne suka faɗi ba, musulunci ne ya faɗi. Musulunci yana faɗuwa ne? Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah bi isnadin qawi, da jingina mai ƙarfi. Da haka duk wanda ya shiga tsakanin biyan diyya, duk wanda ya shiga tsakanin ramuwar gayya, in mutum ya kashe a kashe shi, to Allah ya tsine masa albarka. Annabi ya ce fa'alaihi la'anatullahi, tsinuwar Allah ta tabbata a kansa ko ta tabbata a kansa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, dama ai abun wancan hadisin kaga abun guda uku ne.
Ko dai mutum idan an kashe ma ɗan uwa, a kashe wanda ya kashe ma ɗan uwa, ɗaya kenan, ko kuma a biya diya, biyu kenan, ko kuma a yi ahuwa, uku kenan. Ko dama abin da ya tattara ya shafi kisan kai kenan. Dama abu huɗu ne zuwa biyar. Na farko, in an kashe ma ɗan wato ramako, a'a, ko kuma in kuskure ne biyan diya, kaga biyu kenan. Ko biyan diya ko a rama maka yadda aka kashe ma ɗan uwa shi ma a kashe shi, ko kuma ka ce ka haƙura a biya diya, ko kuma ka ce ka yi ahuwa ma baki ɗaya. To duk wanda ya ce shi ba zai karɓi ahuwa ba, ba zai yadda da gwamnati ce ta shiga tsakaninsa da wanda ya kashe ma ɗan uwa ba, hukuma ka ce jami'an tsaro ba za su shiga tsakanin kai da wanda ya kashe ma ɗan uwa su kamo maka shi su kwata ma haƙƙinka ba, a'a, da kanka za ka ɗauka. To wannan ya aikata babban laifi, ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Da haka ba a so mutum ke ne ɗauki doka da hannunsa, ko sai ka isar wa jami'an tsaro. Sannan kuma abu na biyar shine, kaga kenan za a ɗauka ma fansa a ra'ayi ma ramawa, amma na huɗu shine ba a so ka ɗau doka da hannunka, ko ka kashe wanda ba shi ya kashe maka ɗan uwa ba, ka kashe ɗan uwan wanda ya kashe maka ɗan uwa, bai kamata ba. Sannan abu na biyu kuma shine ba za ka karɓi diyya kuma har ka je ka sake ramawa ba, ka ce ai kai wanda aka kashe maka, shi wannan wanda ya kashe ma bai kai wanda aka kashe ma daraja ba, ka ce bayan an biya diya ma sai ka sake ɗaukar fansa. To duk wannan kaga hatsari ne. Ko ka ce za ka ɗau doka a hannunka kashe wanda ya kashe ma ɗan uwa, ka karya doka. Ko kuma ka ce za ka kashe wanda ba shi ya kashe maka ɗan uwa ba, ka karya doka. A ce wanda ya kashe ma ɗan uwa ya gudu, ka samu ɗan uwansa ka kashe shi, ka karya doka. Ko kuma a biya ka diya kuma ka je ka ƙara kashe wanda ya kashe ma ɗan uwa, nan ma ka karya doka. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza amsaka ar-rajulu ar-rajula, idan ka hango mutum da gatari ya taho, ko da adda ko da takobi, ya iyo ya biyo wani a guje, ina ku tare min shi, ku tare min shi, kai kuma kawai ka je ka rifki mutumin nan ka riƙe shi kyam, ya ƙi ƙwacewa. Wa qatalahu al-akar, mutumin nan yana zuwa bai wata wata ba ya caɓa mar gatarin nan ko ya caɓa mar adda ya kashe shi. Waye babban mai laifi a ciki? Ya riƙe mutum an kashe shi. Da bai riƙe ba ba zai mutu ba, ko ba za a kashe shi ba. To za ka ce ga ɓarawo nan, ku tare shi. Ko da yake a yanzu kaga kai ma ba za ka yi gaggawar yan gabansa ba, baka san me makamansa ba, ko saboda ya san ba da wasa ake marmashi ma ba da wasa yake ba. Tunda ya san in an gamu da shi za a kashe shi.
Mu dai yanzu sun ɗan yi sauƙi. Nace an ɗan yi sauƙi.
To yanzu ya za a yi kenan, wa za a kashe a cikinsu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya riƙe mutum, wani ya zo ya kashe shi, kai ka riƙe shi aka kashe shi, yuqtalu alladhi qatala, wanda yayi kisan a kashe shi.
Wa yuhbasu allazi amsaka, wanda ya kama hidin kuma a tare shi, a yi masa ɗaurin rai da rai. A hadisin Ali bin Abi Talib kenan, a ɗaure shi hatta ya mutu, ya mutu a kurkuku. A hadisin Ali bin Abi Talib wanda mai Bulugul Mirami bai kawo shi ba, amma mai Nailul Autar ya zo da shi. Haka mai Mishkatul Mafatih, ay Mirqatul Mishkatul Masabih, ban manta ba. To amma Imamu Malik shi ya yi insafi ana, wanda mai Mirqat, sahibul Mirqat, ya ce wannan tafsirin na Imamu Malik ya yi daidai, in ji mai Mirqatul Mafatih. Ya ce shi Imamu Malik abin da ya ce, ca ya ce idan mutum ya ɗauko makami, ka san wannan makamin zai yi kisa, ka san zai yi kisa, amma ka riƙe hito da kai da hidin duk za a kai ku, in ji Imam Malik. Ka ga mutum da takobi ya iyo kan mutum yana ku tare min shi, ko ka ganhi da adda ya iyo kan mutum, ko ka ganhi da gatari ya ce ku riƙe min shi, ka riƙe shi, yana zuwa ya caɓa masa ya kashe shi, to da kai da shi ɗin duk za a kashe ku. Ai ka san kashe shi zai yi, kuma wannan abin ka san yana kisa, amma ka bari ya zo ya kashe shi. Ya ce amma idan ka gano mutum da bulaliya da tsumagiya ya taho yana ku tare min wannan mutumi, ku tare min shi, yana zuwa yana tsula masa ya faɗi ya mutu, to kai ɗin da ka riƙe him ba za a kashe ka ba, saboda ba ka riƙe shi ne don a kashe shi ba. Wannan magana ta Malik ai ta yi daidai ko? To wasu malaman sun tafi akan maganar Malik, Imamu Malik, wasu kuma suna ganin abu doron hadisi. Idan mutum ya riƙe mutum wani ya zo ya kashe shi, kaga kenan aka ce ku tare ɓarawo, ya kamata ka tare shi. In kuma an ce ga ɓarawo nan, mai kamata a ce in a kasuwa ne aka ce ga ɓarawo nan, to shi da kansa kaga yana gujewa police station, amma can yake so ya je, ko? Saboda ya san in ya tsaya a cikin jama'a kan yi za yi. Saboda kowa a iya wuya yake da su, ko dai an taɓa ma ko an taɓa ɗan wanka, na haka so kake ka huce hauhi. Yanzu wasu mutane wata shekara a wata jiha ko wata local government ake ban labari, mutane ne fa suke bin mutum bahin kuɗi suke bin sa, sai kawai suka higo garin, suka higo garin da yake. Da ya gano su ya hau babur ya kwa fito a guje. Suna higa aka ce musu ai baya nan. Suna zuwa bakin hanya aka ce yayi nan haka, sai ku suka biyo shi a mota yana gudu, kuɗi suke bin sai kuma baya so. Suka zo za su yi masa keke da keke. Saboda haka da ya gudu ai su ƙyale shi. Yana guduwa sai ya ɗau wata hanya ta ƙasa, sai suka tsaya suka ce da Allah kun ga mai babur ya yi haka? Suka ce da Allah akwai wani gari a gaba? Suka ce akwai wani gari a gaba. Da Allah wa yake da lambar mutumin garin? Sai suka ce, sai aka ce ga ta lamba, sai suka kira suka ce to Allah ga kuskuren da suka yi, suka ce ga ɓarawon babur nan a tare mana shi, a riƙe mana shi. Sai suka bi shi a mota, suna zuwa suka tarar ana dukansa an kusan kai. Suka ce ba fa ɓarawon babur ba ne, ba shi muke bin sa, wai dan a tare shi ne muka ce ɓarawon babur. Ba a ina ba a gane su, su ma kansu da a garin su ƙwace shi aka faffasa musu gilahin mota. Wani yana cewa dai ɓarawon nan dai mutuwa yi.
To kaga yauhe za ka ce wa mutum ga ɓarawon babur nan, ka ce wai a ƙauye wai riƙe maka shi za a yi? Ai ba zai yi ba.
Wani yaro ya je damfara aka kama shi a nan gari. Sai suka kira ni, da suka kira ni suka ce, ka san da magana? Na ce na san da magana. Amma dai abin da za ku yi, ku ce mana ya kira ni a waya. Ya kira ni a waya, na ce masa lalle lalle ka kamo hanya ka taho. Sai da ya zo gida, sai Allah ya kamfani ya kira ni ya ce, sai na kira su, sai na ce musu yaron nan ya taho gida, suka ce ai yanzu muka kai muka sauke ya muka wani ce to na abin ba gaskiya ba. Suka ce haba Allah, ka iya ƙyale ni ban sama sama.
To sama saman he dai a kawo a
Sai za su ce ni suka kira kuma.
Eh.
Ai ni suka kira, na ce musu abin da yake ba.
Ƙwarai kuwa, kai ne heda.
Ni ne.
Kuma kaga kai ma an shigo da kai ciki.
Eh.
Su kuma in dai duka ne, to gudunmawarsa ba ta kwantai.
A ƙauye ne yanzu nan.
Eh, a ƙauye in dai gudunmawa ce ta duka, to ba a sanya. Amma gudunmawa ce, in dai gudunmawa ce kuma ta ai karo karo a taimaki juna, to wannan sai an ga dama.
Sai ka ga an taho neman kuɗin gyaran batir.
Eh, yi mana.
Kuɗin caji.
Sai masallaci ma abu na a rasa yadda za a yi a gyara. Wallahi tallahi.
Ko da masallacin ƙasa an kasa gyara.
Wallahi sai kaga masallacin ƙasa an kasa gyara. Amma in rigima ce ta taso, sai ai karo karo sama da na kuɗin masallacin ma. A warware matsala.
Amma matasa ya sa da kuɗi a ɗauko mai guri.
Ƙwarai da gaske.
Har gona ake wannan. A noma gonar kaka.
Eh, a wani kwanakin ba wannan, a wannan kakar, wani fa da ya je ma, da ya gurmi, ya gurmi, gonar wani ya je ya ɗauro dami ya zo ya kawo. Ya fallo mutum mai gurmin, ya fallo mar gwamma ya zo ya cike masa. Gonar wani ya je ya fallo mar gwamma. Ba gonarsa ba ma, da yake gonarsa ya ta yi nisa kafin ya je an tahi. Shi kuma bai da kokobo. Ka je gonar wani ya fallo mar gwamma ya zo ya cike masa. Rawahu Daraqutni mawsulan wa sahu wa mursalan, mawsulan wa mursalan. Daraqutni ya fidda shi mawsul, wata riwayar kuma mursali. Wasahu Ibn Qattan wa rijaluhu thiqatun, illa anna al-Baihaqi rajjaha al-mursal. Baihaqi ya karkata zuwa cewa hadisin nan dai mursali ne. Ma'ana wani daga cikin marawaitan daga gaba-gaba ya saraya, bai zama muttasilul isnadi ba. Walam yashuzza aw to mu tsaya nan. Hadisin ma biyu muka yi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu da wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.